Shugaban dakarun sojojin Najeriya Christopher Musa yau yau ɗin nan ya ziyarci ƙasar Nijar, an sauke shi a fadar tattaunawa da baƙi ta musamman. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin abin da ya kai shi bayan da cewa baya goyon bayan gwamnatin sojan ƙasar Nijar ɗin. Ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Masu sauraron mu ne da kullum. Shugaban dakarun sojojin Najeriya dai Christopher Musa yau ya tsinci larabarsa a Talata yayin da ya dira cikin ƙasar ta Nijar. Wanda kuma in mun tuna ba mu manta ba, a kwanan bayan nan lokacin da aka yi juyin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin ya nuna baya goyon bayan gwamnatin sojawan ƙasar Nijar ɗin. Wanda da kansa ya ce yana jiran umarni irin na gwamnatin da Bola Ahmed Tinubu akan cewa da a bashi umarni ta yadda zai je yaƙi ƙasar Nijar ɗin. Wanda kuma ya tabbatar ya bugi ƙirji ya ce yana da sa ran samun nasara a duk irin fafatawar da za a yi tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Lalle wannan lamari ya lallace a wannan lokacin, nan take aka fara zagin Christopher Musa daga Hausa wanda suke ƙasar Nijar haifaffun ƙasar Najeriya da kuma su kansu haifaffun ƙasar Nijar ɗin. Da kuma su kansu 'yan Najeriya waɗanda suke kishin ƙasar Nijar waɗanda kuma suke da ahali a ƙasar Nijar. Wanda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta bakin jini, haka zalika shugaban dakarun sojojin Najeriya ya bakin jini, ma'ana dai Christopher Musa. Wanda faruwar hakan ya sa waɗansu daga cikin al'ummar ƙasar Nijar suka jawo shinsa, haka zalika ya baki kamar tukunya. Wanda a daidai wannan lokacin kuma sai muka hango shi a fadar da ake tattaunawa da mutane ta ƙasar Nijar, wanda aka bashi tarfa ta musamman, aka yi mai shimfiɗar fuska kuma aka yi mai ta tabarma tare da kayan makulashe na ciye-ciye a ƙasar Nijar ɗin, wanda hakan ya biyo bayan yanayin yadda ya kai ziyarar tashi. Hakika wannan lamari ya yi matuƙar bada mamaki ta yadda al'ummar ƙasar Nijar ɗin ba su nuna haufi ko kuma jin haushi a gare shi ba, a duk da irin abubuwan da ya aikata wa su kansu al'ummar ƙasar Nijar ɗin na kyarar gwamnatin su haɗe da tsana. Hakika wannan lamari ya yi matuƙar yi wa mutane babu daɗi, wanda al'amuran da Christopher Musa ɗin yake yi sun sha bamban da yanayin yadda ake so ya kasance. Ana so ya kasance mai kishin ƙasa Najeriya da kuma Nijar. Sai dai a yanzu ya sauka a babban birnin Nijar ɗin, wato dai Niamey, wanda za su yi tattaunawa ta musamman tsakaninsa da sojawan ƙasar Nijar ɗin haɗe da gaisuwa da suka yanzu dai irin ta sojawan. Kuma an ba shi wajen zama ya zauna, wanda kuma ya tabbata da cewa wani babban abin ne ya kai shi. To amma kuma masu sauraron mu ne da kullum, za mu so da ku ci gaba da biyo mu da comment da liking domin jin menene abin da yake tafa da shi. AMD TV Hausa ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.